Littafin Balagaggun Ɗalibai, kashi na 13. Sista ta ce, "Shugaba, wannan abun naka fa ka ji inda ya cika min hannu kuwa? Wallahi gaba ɗaya ni tsoro yake bani." Shugaba ya ce, "Me a ciki? Habawa don Allah, kar ki ba da ni mana. Ke ma fa yanzu ba yarinya ba ce, ko ba haka ba? Ya kamata idan aure aka yi miki ma, da yanzu kina da ke ma ko yaro ko yarinya. Saboda kin kai aure tun shekara 3 baya ya zamana ya kamata a ce an yi miki aure. Amma saboda ba miki aure ba, shi ne zaki ce baki san wannan ba." Gaskiya shugaba, ba wai ban san shi ba ne. Na san shi ne a ido da kuma a kunne, amma kuma ban san shi a jikina ba, kai ma ka shina yi. Shugaba ya ce, "Eh, ai ba haka nake nufi ba. Ina nufin ai me kuma a jikin wutsiya? Ai wutsiya ba wani abu ba ne face kawai." Sista ta ce, "Wallahi ni tsoro yake bani. Wallahi tsoro yake bani sosai sosai." Sista, haba sista, me a ciki ne don Allah don Annabi sista? Wallahi kin fiye tsoro. Idan kina magana irin wannan ba, sai in ji gaba ɗaya kina bani kunya Allah. Ta ce, "Ba haka ba ne, wallahi shugaba, abun ɗin ne na ji naka gaba ɗaya ya wani kala ne." Oh, dama kin san wani kala ne bayan nawa. Ni fa ba haka nake nufi ba. Kada ka canza min topic ɗina. Ni abun da nake magana a kai daban, kai ma abun da kake magana a kai daban. A ok, to shikenan na ji. Yanzu kina magana akan menene? A'a, ni kawai dai ni ban zata gaskiya abun ɗin haka yake ba. Saboda na ji gaba ɗaya ya wani cika min hannu ne fa. Na ji shi wani gangan a hannuna. Ni na aza kamar irin dai haka dai normal hakan nan dai. Sista, inda akwai wanda yake ɗan shafa min ke dai ki min bayani. Haba shugaba, kai ma ka san ba wanda zan ba ma kaina. Kai ma ai yanzu da ka taɓa ni, ai in ka kula, ka kalla abun da na yi maka ai. Ai ba ne yake ba ai. To a ina yake? A'a, ai za ki iya min bori sannan ki ba wani kuma can ya je ta shan raɓanki, yana ta ɗiban kayanki. Ni kuma a nan ki zo ki hana ni kuma bayan ina yayanki. Wallahi shugaba baka canka ba. Kawai dai ni kawai bana so dai abun da zai je ya dawo ne. Me zai je ya dawo? Haba don Allah, kar ki manta fa ni ne fa shugaba. Ta ce, "To ai na shina ai kai shugaba ne, amma kuma, amma kuma me?" Shugaba da ya ga sista ta dame shi da surutu, kawai jawo ta yayi ya manna bakin su waje ɗaya yana kallon idonta. Ita ma idonta take kallo a cikin nasa. Sun zura ma junansu ido zuri-zuri, kowa na ganin junansu, na ganin junansa. Shi kuma shugaba babu aikin da yake illa ƙara jawo ta ya matse ta a jikinsa. Suna tsaye suna kallon juna. Shugaba ƙara tura ta yayi ya kai ta jikin bangon ɗakin ɗin. Ya manna ta ya ci gaba da faman matse ta. Ta ce, "Shugaba, wannan irin matsa da kake min nan, ai ka sa in fita hayyacina." Shugaba ya ce, Sista kenan. Ai dama so nake yi ki fita hayyacin naki saboda bakinki na ya ƙi yin shiru. Kina ta surutu kamar wata kabari. In ba fita kika yi a cikin hayyacin nakin ba, ba lallai ba ne ki bar ni na yi abin da ya kamata. Oh, wato ma so kake yi ka fidda ni a hayyacina kenan ko? Kafin na kai kuma ka yi maishi ko? Gaskiya ne sista. Wato ke da zaran kin harsaso abu kawai kina ga haka ne zai tabbata. To ba haka ba ne. Yau dai harsashenki bai gaya miki gaskiya ba. Shugaba kenan. Ai ka san dama ba ko da yaushe ba ne ake harsashe ya zama gaskiya. Don ko masu ilimin kimiyya da suke cewa yau za a yi zafin rana, yau za a yi waye, yau za a yi waye. Kawai dai suna harsashe ne, idan sun yi dace kuma sai abun ya kasance, amma ba haka ba ne. So bare ni da ga ka nan a gabana, don na faɗa abu ai ina ga ba ƙarya na faɗa ba. Kawai dai an samu ɗan kuskure ne kaɗan. Amma kai ma ka san duk abun da nake zargi haka ne. Allah sarki sista. Wato ke ba? Ke ba? Ta ce, "Ni dai me?" Oh, sista, yau ne kike kallo ido cikin ido kike ce min sai menene?
A'a, ba haka ba ne, ni fa kar ka canja mini abun da nake faɗa. Kawai dai na ji kana so ka yi faɗa min abun da ni ban ce na faɗa ba ne. Sista kenan. Ƙara jawo ta yayi ya ƙara manna jikinsa da nata. Ta ce, kai sista, duk wannan mannuwan da muka yi ɗin bai ishe ka ba? Ya ce a'a, wani isa na yi? Ai mannuwa kan ma tukunna ai, ban mannuwa tukunna ai. Haba, me muka yi a mannuwa? Ta ce to ikon Allah, zan ga dai wani irin mannuwa kake so a yi. Duk mannuwan da muka yi nan ka ce bai yi ba? Shugaba ya ce ƙwarai kuwa bai yi ba, amma yanzu zan gwada miki kalan mannuwan da nake so mu yi. Shugaba ya fara ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Ta riƙe, ta ce me za ka yi? Ya ce a'a, kiran ki bari ki kalla abin da zan yi mana. Ta ce a'a shugaba, ka faɗa min me za ka yi. Ya ce ba haka ba, kawai dai ki bari ki kalla da idonki. Ai practical ai ya fi theory ai, ko ba haka ba? Yanzu na ce zan gaya miki abin da zan yi miki, sai ki ce ai ga zance ga magana, ko ba haka ba? To amma in na miki practical fa, kin ga ai ya fi ai. Ta ce to shikenan, ina zuwa ido, bari in ga me zai faru. Ya ce to shikenan, yanzu kulle idonki saboda abin da ya ba da citta haka, kulle idonki. Ta ce kulle idona? Ya ce ƙwarai kuwa, ki kulle idonki. Ta ce to shikenan, na kulle. Ta ɗaga hannunta, kafin ta ankare ya zuɓule mata wandonta ƙarami ya yadda shi ƙasa, ya cire mata riga ma ya yadda shi a ƙasa. Daga ita sai ɗan ƙaramin rigan nono kawai wanda ya ɗan tare mata nonuwanta, ga sunan tantsa-tantsa shi wani ɗagowa suna masa kallon ƙurilla. Haɗin yawu ya ce kai gaskiya masha Allah, Allah ya yi halitta a nan. Wannan kaya haka kina so ki min baƙin ciki, baran mori wannan kayan ba, kin fi so ki kai ma wani a can daban wanda ba ni ba ya je ya kwashe ki. Haba, ai wannan kayan nawa ne. Ta ce yanzu kan ai ya rage naka, tun da gani ga ka, ka ga duk abin da za ka yi sai ka yi kawai. Tun da yanzu kan ka ishe ni da baki, ka cika ni da zaƙin bakinka saboda kana son abu a wajena. Amma me? Shi ma kayan jikin shi ya suɓale ya zama daga shi sai shugabansa. Ya ce to kin ga yanzu in na miki duk abin da na yi miki, to a nan ne za ki fahimci me nake son faɗa miki. Amma da kan ai kawai theory ne, amma yanzu zan miki practical. Ƙara matsa ta yayi a jikin bangon ɗin, ya sa hannunsa guda ɗaya yana ta latsa mata na shanunta, wato nonuwanta kenan, yana ta faman shafa mata nonuwa. Suna ta wani ƙara, hannun shi yana ƙara wani mulewa a cikin nonuwanta. Ta ce kai shugaba daɗi, wallahi shugaba daɗi. Ah, ya ce ai tukunna ai daɗi, daɗi kamar ya kika ji tukunna, ai daɗi bai ki ji komai ba. Ta ce Allah shugaba. Ya ce haba, bayan ina gaya miki kuma ga abin da za a yi nan kina ta min kewaye kewaye. Ta ce to ai ni ban san dawan garin ba, ni kawai duk ɗauka na ana cewa da zafi da zafi, na aza zafin ya kai haka ne. A zuciyar shi kuma shugaba ya ce yarinya kenan, ai zafin tukunna ai tunda ban sa miki wutsiya ta ƙasan ki ba, ina kika san zafi. Wannan magana fa a ran shi yake faɗa saboda ita bata san ma me yake faɗa ba, amma shi ya san abin da yake shirya mata, sannan kuma shi ya san menene zai yi mata. Haka fa ya ci gaba da faman ƙara jawo ta, ya ƙara kwantar da ita akan wani dogon kujera wanda ya fi ta ma tsayi. Ya yi sauri ya hau kanta ya danne ta, ya sa ta a osi, ya yi mata rumfa. Wutsiyansa ne take faman gogan saman maranta. Wani ajiyan zuciya ta ajiye. Shugaba ce lafiya irin wannan ajiyan zuciya da kika ajiye, me ke faruwa? Ta ce wallahi ba haka ba ne, kawai dai na ji abun naka ne ya wani tokara na. Ya ce wani abu, me sunan shi? Ta ce wannan abun. Ya ce a'a, ƙarya kike wallahi, wallahi ƙarya kike, a ce baki san menene wutsiya ba, ai ba zancen wani. Ta ce eh to ai ni ka san ban san shi a jikina ba. Ya ce na shina, amma kuma kin san shi a suna ai, saboda wutsiya babu wanda bai san wutsiya ba. In ba ki kalla wutsiya a jikin babba ba, za ki kalla wutsiya a jikin yaro, saboda duk abin da yake jikin yaro Haka yake a jikin babba. Sannan duk yaron da ya kai shekara 10, kin san kaciyarsa ta warke, sannan kuma dace ga wutsiyansa idan yadda yake haka na babba yake. Kawai bambancin su kawai shine girma. To amma me a ciki? Ta ce shugaba kenan, ni fa wallahi maganar wutsiya wutsiya da kake gaba ɗaya ƙara bani tsoro yake. Ya ce sista kenan, to shi kenan, bari in ɓoye shi saboda ki daina kallon shi yana baki tsoro. Ƙoƙarin sa mata wutsiya yayi a ƙasan da ta ce shugaba shiga na za ka yi? Ya ce a'a, kin ce ai kaza kaza, shi ne nake so na ɓoye, shi ne nake so na ɓoye wutsiyan ɗin saboda kada ki gani ya dinga baki tsoro. Ta ce ba irin wannan ɓoyewan ba, ai kawai game da shi cikin wandonka kawai, kaga sai in daina kallon shi. Ya ce to ina wandon yake? Bayan kina ganin ban da wando a jikina ki ce mai da shi cikin wandona, kina nufin in sa kayana kenan da ki hana ni shan romonki kenan ko? Ta ce wallahi shugaba ba haka ba ne, kawai dai na gaya maka wannan abun naka tsoro yake bani. Ok, to yanzu kan dan kashe wannan bakin naki da kika nace ma wutsiya ta yau shine wannan abun ɗin. Dan ina ga in ba wutsiya na in sa miki a ƙasan ki ba, to gaskiya ba za ki daina min abin da kike yi ba. Ta ce ƙasa na wani kan kada min da ƙasa na, ƙasa na mene sunan ƙasan nan? Ya ce ke kike yani fa. Ta ce Allah ka gaya mini. Ya ce to shikenan, gindin ki nake nufi. Shikenan. Oh omo. In ji sista kenan. Ya ce ok, wato kin shi nawa kenan ko? Kawai kina so ki bani wahala ne ko? To shikenan. Ɗago wutsiyansa ya yi, ya haɗa hannayenta bibbiyu ya sa mata a hannu ya ce to kin kalle shi ko? To riƙe shi da kyau. Ta ce a'a wallahi shugaba, ni wallahi tsoro yake bani. Tsoro yake baki? To shikenan. Ƙara riƙewa ya kaɗa, ya kaɗa wutsiyan shi, ya kaɗa, ya kaɗa, ya kaɗa, ya goga mata akan maranta. Ya ce kulle idonki. Ta ce a'a kawai dai duk abin da za ka yi ka yi kawai. Ya ce a'a ki kulle mana, ai zai fi daɗi ai. Ki kulle kuma ki buɗe bakinki. Ta ce ni dai kawai ka min a haka. Ya ce to shikenan, ina ga kina son sa miki shikenan a ƙasan ki ko? Ta ce shikenan na ji na kulle. Ya ce buɗe bakinki. Ta buɗe. Ya kaɗa wutsiyansa yana zuwa da wutsiyansa setin bakinta. Tana ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana kawai ta ji wutsiya ya cika mata bakinta. Abin da take faɗa kenan tana so ta yi magana. Duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai. Sannan kuma ina so na yi wani jan hankali akan 'yan mata, saboda da yawa suna kirana suna ce mini ina yawan ba da faɗakarwa ne akan matan aure, su kuma 'yan mata bana yin magana a kansu. Wato abin da nake so in ce muku a nan shine ku ai matsalan ku bai da yawa. Matsala a wajen matan aure yake. Ku 'yan mata matsalan ku bai da yawa. Matsalan ku shine duk macen da ta san cewa sha'awa na damunta. Wannan shine karon farko kenan a maganar da nake so na yi muku. Duk wanda ta san cewa sha'awa na kama ta sannan sha'awanta ya yi yawa, tana buƙatar namiji a koda yaushe. Abin da take da buƙata kenan. Tana wani dabarun shan wasu abubuwa, lemun tsami, maganin Islamic chemist, waye waye. Wannan fa duk ba zai kai ku ba, saboda aje aje idan abun yayi yawa kuna sha, wallahi zai muku illa, zai muku illa matuƙa sosai, zai muku illa. Sannan kuma abin da nake so ku fahimta a nan shine namiji shine sirrinku, sannan namiji shine dukkanin maganin damuwanku. Haka ɗa namijin da sha'awa yake damunsa yake jin imagine kawai gashi nan akan wata ya danne ta yana mata wutsiya. To wannan fa duk ba shi ne mafita ba, saboda da zaran ka tashi da ka ji ka ka jiƙa wandonka kuma na banza. Saboda babu da kake da buƙata shine illa ƙasa, illa ƙasan mace ka kwanta da ita kwanciyar aure shine. Kuma ke ma sha'awanki in ya tashi ba wani makawan da zaki ji sauƙin sha'awanki shine sai ɗa namiji ya same ki, ya zura miki wutsiyansa a ƙasanki, ya mule, ya yi miki gwatso, iya gwatso, ya yi miki gwatso sosai. Kin masa goho ya caccaka miki wutsiya, ya matse ki sosai yadda ya kamata, ya zura miki wutsiyansa sosai yadda ya kamata. Kin ji shi har maƙogwaronki.
Ya miki gwatso, ya yi kamar irin ruwa biyu zuwa uku ko huɗu ma wanda ya ga zai iya. Shi ne fa ki samu yadda kike so. Amma bayan haka babu wani mafitan da wani likita a duniya zai gaya miki cewa akwai maganin da za ki sha wannan sha'awan ya gudu. Don Allah ku fahimta, ku yi abin da ya kamata. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da zan gaya wa mata, amma na gaba zan gaya muku ci gaba insha Allah. Na gode sosai. Daga ni naku Ɗan Bello.